Kowane Bakin Wuta, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Kowane Bakin Wuta, littafi na 11. A littafin da ya gabata, littafi na 10 daidai, mun dakata ne daidai inda lallai ma yarinyar nan tare na ni. Ƙofa yayi tare da cewa zaki sani, je ki ɗauko mayafinki ki zo mu je. Mu je ina? Ta faɗa a zuciyarta. Daidai lokacin ta ji Sadiq ɗin yana faɗin ina zan kai ta asibiti ne a mata gwajin HIV. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Duk da ma na ga ba wani son labarin kuke ba, ni dai kawai ina ta ƙoƙarin kawo muku shi. Kamar yadda na sanar da ku, littafin ya samu ɗaukar nauyi daga wasu memba na mu da masoyanmu wanda suka ɗauki nauyin littafin lokaci ne, amma aka samu akasi, ita marubuciyar ta ƙi amincewa da a karanta littafin saboda bata da ra'ayin littafin ta zama audio daga bakina, wato daga bakin kowa ma in fact, sai dai in ita ce za ta yi marketing ɗin abunta, wato za ta sa a YouTube da kanta. Wannan dalilin yasa ba a samu a karanto a lokaci ba ne kamar yadda suka buƙata. Saboda haka ga madadinsa, ko in ce ga ɗaya daga cikin madadin lokaci ne. Daga Sadiq har Ummi ɗagowa suka yi suna kallon shi yayin da ya kau da kanshi gefe. Hawaye ne suka sake zurarowa Ummi, wani irin mugun alkaba'i ne. Sosai ran ta ya ɓaci, jikin ta ya fara rawa. Wata iriyar zuciya ce ta taso mata wadda bata san ma tana da ita ba, har ba ta ganin me a gabanta. Ba da ki nake ba, kin tsaya kina kallo na? Cikin tsananin fushi ta ce ni ba za ni ba, kuma aniyar ka ta bi ka, kai da kake bin matan. Ban bata san ma yadda aka yi ba, sai ganin shi ma kawai ta yi a gabanta kanta wani irin yunkuri ya kwashe ta da wani mari, wato shi da yake bin matan ban. Wasu irin taurari taurari ta gani suna shawagi a sararin samaniya. Muryar Sadiq ta ji yana wa Abdulmajid din faɗa. Da ƙyar ta iya buɗe idonta ta kalle su. Sadiq ta gani yana ƙoƙarin saka Abdulmajid din a cikin mota. Ganin yadda yake rawan jiki tare da ƙoƙarin dawowa ya sa ta kwasa a guje ta yi cikin gida. Jikin Umma ta faɗa tare da fasa sabon kuka. A rikici Abba ya miƙe yana faɗin ke dawa. Hannu ya saka ya ɗaga kanta. Shaidan hannu ne wance akan kumatunta jawur gurin yayi, sannan ya kumbura suntum. Cikin faɗa Abba ya ce san ma ba zan yadda ba, waye miki wannan aikin? Tana shashshekar kuka ta ce ya Abdulmajid ne. Abdulmajid? Abba ya faɗa cikin sanyin jiki, sannan ya ƙara cewa Abdulmajid ɗin ne ya mare ki? Me kika masa? Abba cewa yayi wai zai kai ni asibiti a yi min gwajin HIV. Sun koyar da kai Abba yana nazari zuwa can ya ce to me ya kawo duka kuma? Daga wannan maganar sai ya dake ki? Sun koyar da kai ta cikin ƙasa da murya ta ce cewa ne ni ba za ne ba, shi da yake neman matan banza ban ce sai an gwada shi ba, sai ni ne ma zai ce min haka? Ummi, Abdulmajid ɗin kike cewa haka? Kuma kika faɗa masa shi sa'anki ne? Yaushe kika zama fitsararriya? Idan ma baki sani ba bari in faɗa miki, kusan shekaru 20 ne tsakaninku, don haka ba tsaranki ba ne. Kar na sake jin kin yi musu ma da shi, ballantana har ki bashi irin wannan amsa, don ba sa'anki ba ne. Shiru Abba yana ta huci zuwa can ya ce Abdulmajid na da gaskiya, dama ya kamata ma a kai ki asibiti tema a yi gwaji. Yanzu zamani ya canza, ko budurwa ce akan je a yi wannan gwaji, bare ke da kika taɓa aure. Waya Abba ya ɗauka ya kara wayar a kunne, can ta ji yana faɗin Abdulmajid ga ummin nan, ka jira ta, bari ta zo ku tafi. Lokacin Abdulmajid ya sauke Sadiq kenan a gidansa, don haka ma ya juya shi kaɗai har cikin falo ya shiga. Bayan sun gaisa, Umma ta kalli Ummi ta ce ɗauko mayafinki ku tafi. Tana shiga ɗakin ta jawo gyale cikin haushi ta yo falo. Samu ta yi ya ruga ya fita, sallama ta ma Umma har ta fara tafiya Umma ta ce kuma in kin fita ki ba shi haƙuri. To kawai ta ce sannan ta je waje. Tun kafin ta isa wajen ya tada motar, ko kafin ma ta gama zama har ya figi mota, cikin mugun gudu ya bar gidan. Gaban Ummi banda faɗuwa babu abin da yake. Tana kallon yadda yake juyawa ya kalle ta sannan ya yi tsaki ya juyar da kanshi gefe. Zuwa can ta ga ya faka a gefen hanya. Ɗago idanuwan da ta yi tana kallon shi a daidai lokacin da ya fito hannun shi jikinta ta bi da kallo. Me wannan ke shirin yi ne wai? Ji ta yi hannun shi ya sauka a ƙirjinta. Kanta ankara ya sha kwalarta sosai. Wani mugun raɗaɗi ta ji a gurin. Da dama kuma kayan sun matse ta, ji take kamar ma zai raba ta ne da numfashinta. Cikin ido ta kalle shi sosai, idanuwansa ya bata tsoro. Cikin ƙaraji ya ce, ni sa'an wasan ki ne? Ina wasa da ki ne da zan yi magana ki zage ni? Cikin zubar da ta ce ni ban zage ka ba, ka yi haƙuri. Ka matse min ƙirjina, wayyo Allah. Ƙara matsewa ya cikin zazzaro ido ya ce daga yau in ina maganar ki kar ki ƙara saka min baki, ni ba tsaran ki ba ne. Idan ma kin saba kina ma wannan wawan rashin kunya yana barin ki, to ki sani ni ba zan ɗauka ba. Yaushe ma aka haife ki da har ma zan yi magana ma ki mayar mini? Haki kawai Ummi ke yi Saboda tsabar wahala cikin wani irin numfarfashi ta ce, "Na ce ka yi haƙuri, wallahi ka matse ni, zaka kashe ni fa." Kamar ƙara zuga shi take, har wani girgiza ta yake yadda ka san ma ya samu sa'an shi. Sai da ya gama hargitsa ta, ya gama lallalata mata jiki har dan kansa kawai ya sake ta, sannan ya samu ya koma ya zauna yana huci. Ita ko Ummi dafe kirjinta ta yi sosai yake mata ciwo tare da bugawa. Babu abin da take so yanzu illa ta cire kayan jikinta ta kwanta ko za ta samu daidaituwar ciwon numfashi. Cikin wannan asibitin ya shiga, buɗe mota ya fice ya barta a cikin mota. Bin shi da kallo ta, gaskiya ba za ta iya zama da Abdulmajid a rayuwar aure ba. Ta daɗe zaune sannan ya dawo. Gefen ta ya buɗe, gani ta ya ciro allura tare da finciko hannunta. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya soka allurin. Rumtse idanuwa ta tare da sakin ƙara. A cikin zuciyarta ta ce, "Na ce wa Daɗi Abdulmajid mahaukaci ne, ya ce min da lafiyarsa. Idan ma ba mara hankali ba, waye zai aikata abubuwan da yake aikatawa? A ce mutum bai da tausayi, bai da imani." Yana gama ɗiban jininta ya ce, "Saukar min a mota ki wuce gida." Bata bari ya gama rufe baki ba ta sauka a mota sannan ta fice daga cikin asibiti, ko waiwaye ma babu. Da ƙafa ta fara tafiya don ma bata ɗauki ko sisi ba. Gidan su Abdulmajid ɗin ta yi niyyar zuwa don ya fi kusa da asibitin. Amma ganin yadda take jin jikinta yasa ta tare mai mashin ta hau. Suna isa ta ce, "Ina zuwa, bari na je na amso maka kuɗi." Tana saka ƙafarta ta hango motar Abba a falo, ta same su har da ummanta ma. Don haka bayan ta gaida Abba sannan ta ce Umma ta bata kuɗi ta ba mai mashin. Gaba ɗayan su kallon ta suka yi. Daɗi ne ya ce, "Ba da ke Abdulmajid ɗin kuka fita ba?" Sun koyar da kai ta yi sannan ta ce, "Eh, shine ya ce wa in tafi gida." Shiru Daɗi bai sake cewa komai ba. Sannan Ummi ta shigo. Ido ya zuba mata sannan ya ce, "Dukanki ne aka yi?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. A cikin ranta ta ce ta bar tsabar matsa ne kawai da ta sha, amma kan babu duka a cikin. Ɗakinta ta nufa, yayin da Daɗi ke cewa, "Abba, kaga irin abin da nake gudu kenan ko tun farko? Ji inda idanuwanta suka kukumbura, dalilin da yasa wancan karon ban goyi bayan a mata dole ba kenan. Kuma ma dan tsabar rashin kunya irin na Abdulmajid sai ya turo ta gida. Me dalilin da zai kasa kawo ta da kanshi? Yana son ya nuna mana cewa bai so auren ba kenan ko? Wallahi idan yayi wasa zan hana shi auren kowace yarinya ma." Duk da shi ma Abba bai ji daɗi ba, haka ya ta ba wa Daɗi haƙuri yana ta rarrashin ɗan uwan shi. Ummi ko ɗakinta ta kulle ta shiga, ta cire kayan jikinta, wani mugun ciwo ƙirjinta yake mata. Lallai Abdulmajid ya san kan mugunta. Har yanzu ji take kamar ma yanzu ne ma yake cin kwalarta. Ji take tamkar hannun shi ne akan ƙirjinta yana mata wulaƙanci. Kusan mintuna 30 tana kwance, banda numfarfashi babu abun da take. Zuwa can Umma ta shigo ɗakin, ganin ta haka abun ya bata tsoro. "Ummi, menene kuma haka? Ya zaki kwanta babu riga?" "Umma, ƙirjina ne yake min ciwo sosai. Idan ma rigata ta gogi gurin yana min zafi, kuma ina jin kamar ma ana soka min allura a cikin ƙirjina." "Subhanallahi, me ya faru?" "Gashi nan ƙirjina yayi jajir. Ina zuwa, bari in kira abbanki ku je asibiti ko. Wannan wani irin ciwo ne haka? Lokaci guda, wayyo Allah, me ya same ki? Faɗa min gaskiya." Cikin sauri Ummi ta ce, "A Umma, kar ki kira shi, ba sai ma mun je asibiti ba. Ya Abdulmajid ne fa ya sha min kwala, shine ya haɗa hadda ma fatan jikina. Tun daga lokacin ƙirjina ke mini ciwo." Zara ido Umma ta yi cikin a zuciyanta ta ji babu daɗi, cikin takaici ta ce, "Kin sake masa wani abu ne? Ni fa babu abun da na mishi." Kai Ummi ta ɗaga sama sannan ta ce, "Anya kuwa auren nan zai yiwu? Bari in samu abbanki ai maganar." Juyawa Umma ta yi waje, zuciyarta cike da damuwa. Bata sake jin Umma ta da zancen ba har sai washe gari, wanda ya kama gobe ne ɗaurin aurenta da Abdulmajid ɗin. Ganin suna ci gaba da shirye-shirye yasa ta yi tunanin ƙila Abba ya ƙi ba wa Umman goyon baya ne. Haka ta wuni sukuku cikin damuwa da tarin takaici. Tana jin lokacin da 'yan uwan Umma suka dawo daga kai kayan gidan Abdulmajid, a cikin zuciyarta ta ce yau kayan ma kansu sai sun san sun shiga gidan jarababbe, domin dai ta tabbatar sai ya yi ta hararan kayan tare da ja musu tsaki. A yanzu babu hawaye ko ɗaya da yake iya zubowa daga idanun Ummi sai tsabar raɗaɗi da zuciyarta ke yi. Zama kawai ta yi ta zuba tagumi tare da karatun addu'o'in neman tsari daga masifar Abdulmajid, saboda Abdulmajid masifaffe kuma masifaffe kuma annoba. Washe gari tun da safe gidan ya rikice da aikace-aikace wanda dangin Umma ne akan abun. Tana jiyo yadda suke shewa tare da guda. Ita ko gabanta sai faɗuwa yake, tana tunanin halin da za ta zauna a wannan rayuwar. Da misalin ƙarfe 1 da mintuna 44 daidai PM Abba ya dawo daga masallaci tare da wasu daga cikin abokansa. Wannan na nuna tabbata Tabbata matar Abdulmajid. Sai yanzu hawaye ne ya zufo mata, sannan ta saka hannuwa ta share. Sai kusan ƙarfe 3 ta yi wanka, bata wani tsaya kwalliya ba don bata da natsuwa. Su ma mutanen gida ba su neme ta ba don ma sun san halin da take ciki. Kusan ƙarfe 8 Umma ta shigo, wanka ta sa Ummi ta yi da wani irin ruwa mai mugun ƙamshi, ita kanta bata san ma sadda ta lumshe idanuwa ba saboda sanyin ƙamshi. Har ta fito wankan tana jin ƙamshi a jikinta, sannan bayan ta goge jikinta Umma ta ƙara shafa mata wasu turaruka da hannunta. Ba ka taɓa iya tantance ƙamshi, sannan ta ɗauko kaya ta miƙa mata. Sosai Umma ta fito, kyau ta zuba shi ba kaɗan ba Ummi kam. Sannan ta rufe kanta da farin mayafi. Ita kaɗai ce zaune, bata gayyaci kowa ba, ko Sadiya ma ta san dai da zancen, amma kan bata san ranar aure ba. Har kusan ƙarfe 10 ana jiran Abdulmajid ya kawo mota, amma shiru kake ji, don haka Abba ya buga masa waya. Yana ɗagawa Abba ya ce, kai fa muke jira ka turo a ɗauka maka matarka. Cikin siririyar muryar shi ya ce, Abba, jira nake mutan gidan su ragu sai na zo na ɗauke ta. Jim Abba ya zuwa can ya ce, au to baka buƙatan 'yan rakiya kenan ko? A hankali ya sake cewa, eh Abba. To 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 shikenan, ka zo ka ɗauke ta kawai. Suna gama waya Abba ya kira Umma, yadda suka yi da Abdul ɗin ya faɗa mata, sannan ya ce ta je ta sallami mutanenta. Abdulmajid ya ce da kanshi zai zo ya ɗauki matarsa. Sosai ran Umma ya ɓaci, gaskiya Abdulmajid yana yin abin da ya ga dama a cikin gidan nan. Sai kusan ƙarfe 11 na dare ya iso cikin farar shadda, babbar riga, yana sanye da hula mai kyau. Sosai kayan suka karɓe shi, kai tsaye falon Abba ya shiga. Bayan sun gaisa Abba ya kira Umma ya ce su taho da ita da Ummi. Zuwa can sai ga sunan sun iso. Sai ga sunan sun iso. Bayan Ummi ta zauna Abba ya ta musu nasiha, zuwa can ya ce su tashi su tafi. Abdulmajid ne ya fara miƙewa, sannan Ummi ta miƙe. Har ta fara tafiya Abba ya ce, Ummi, kar ki yadda na ji wani matsala daga gare ki. Abdulmajid ɗana ne kamar yadda kike ɗana, kamar yadda kike ‘yata. Idan na gan shi a cikin farin ciki, ke ce kike farin ciki. Idan kuma na gan shi akasin haka, haka nan ke ma. Kin tabbatar da cewar kuma kin sani, kina da tabbacin cewar idan na gan shi yana farin ciki, ni ma zan yi farin ciki. Don haka don Allah ki kiyaye ɓacin ran shi, kin ji? Wani irin magana ne wannan Abba ke yi? Ni dai kan na shiga uku na. Komi, komi ni, komi ni. Gaba ɗaya suka fita har da ma Umma da Abba. Wani abu da ya yi mugun ba wa Ummi mamaki, Abdulmajid da kansa ya buɗe mata ƙofar mota. Tana zama ko ya tsuguna ya kamo ƙafafuwanta ya ɗaga mata tare da gyara mata mayafinta da ya zamo daga kanta. Murmushi yayi sannan ya rufe motar. Sakin baki ta kawai tana kallon ikon Allah. Har ya zagayo ya shiga motar ta kasa ma daina mamaki. A hankali yake tuƙa motar tare da yi wasu Abba godiya har ya fice. Ummi ko har yanzu satan kallon shi take domin dai ya bata mamaki matuƙa. Suna fita a gidan ya kwashe da dariya, kallo Ummi ta bi shi da shi. Dama kuma Abdulmajid na dariya? Lallai kan babbar magana. Haɗa ido suka yi, nan da nan ya ɗaure fuska tare da faɗin, ke dama kin ajiye kafa ne kina jira a zo a ɗauke ki ko? Sai ka ce wata amaryar kirki. Sun koyar da kai ta tana sauraron shi. A cikin zuciyarta ta ce, ai mai haƙi baya barin halinsa wallahi tallahi. Shi ko Abdulmajid sai satan kallon take, a zahirin gaskiya ta yi mishi kyau, ga wani sanyayyen kamshi da yake tashi a jikinta. Buɗe hanci yayi yana ta shakar kamshin jikinta mai daɗi. Zuwa can ya waigo ya sake kallon ta tare da faɗin, ina fata zuwa yanzu kin shiga hankalinki ko? Kamar yadda kika sani ni ba son ki nake ba, dole aka yi min akan ki aka haɗa ni da ke. Da a ce na san za a haɗa mu aure ba zan je neman ki ba, barin ki zan yi a can ki ɓace ɓat. Sai yanzu ma na san na yi kuskure zuwa neman ki da na yi, don haka ki bi a hankali, Nafisa na nan shigowa. Wani irin haushi ta ji tun da ya ambaci sunan Nafisa, wallahi ba dan tana jin tsoron shi ba da yau wallahi sai ya ji maganganu, amma ta san ita za ta sha wahala, don haka ma ta kama bakinta ta riƙe ta gum. Da haka suka isa gidan, cikin sauri ya wuce ya barta, a hankali ta bi bayan shi. Wucewar shi yayi ya barta tsaye a falo, da kanta ta nema ma kanta ɗakinta. Tun daga lokacin ba ta sake jin ɗuriyarsa ba har washe gari. Da yawan da wannan halin ta kwana, don ma bata samu arzikin za a yi mata tayin wani abu a rayuwa ba, wato ko abinci ko wani abun. Da misalin ƙarfe 11 AM Sadiq ɗin ya yi sallama a gidan, Abdulmajid ne ya amsa mai, wadda ma fitowansa kenan. Tafawa suka yi bayan barkwanci irin na aboki, Abdulmajid ya ce, mu je, dama fita ma zan yi, yunwa nake ji. Zama Sadiq ɗin ya yi tare da faɗin, sai ka dawo, ni ba gurinka na zo ba. Jiya ka kore ni don ba ka son ma ɗauko ma amarya ko? To.
To yanzu ni gurinta na zo. Ok, to ai shikenan. Kana iya kiranta ma, ni ba ruwana. Ina tare da kai, amma kana munafunta ta ba? Allah ya shirye ka, Sadiq ya faɗa. Sannan ya ɗaga murya yana kiran Ummi. Daidai lokacin da take fitowa Abdulmajid ya yi waje yana faɗin, in ka gama ka same ni gidan su Nafisa. Na matsu in sa ta ido na. Ko daga ido Sadiq ya kalle shi bai ba, balantana har ya bashi amsar abin da ya faɗa. Cikin dashashshiyar murya Ummi ta gaida shi, amsawa ya fuskan shi ɗauke da murmushi, a cikin zuciyar shi ya ce, Abdulmajid mai san me yake yi ba, wallahi jiya yarinyar nan dan Allah ji. Wallahi ji yarinya son kowa kin wanda ya rasa, amma tsabagen renin wayo yana ma yarinya walakanci, amma ya tsaya hauka banza da wofi har ma wani. Yar karamar magana ya maida ta babba, wallahi saboda shegen taurin zuciya irin nashi zai gane bai da wayo. Ummi ko zaune ta yi ta sadda kanta ƙasa, zuwa can Sadiq ɗin ya gyara murya ya ce, Ummi, ni fa gurin ki na zo, ba gurin doctor ba, amma na kamar ma kina ɗari ɗari da ni. Ki saki jikinki, ki ɗauka kamar kina magana ne da yayanki, domin na zo na baki shawara ne akan yadda za ku zauna da Abdulmajid. Ni abokinsa ne da muka daɗe tare, na san shi ciki da bai, na san halinsa, na san me ya fi so, na san kuma abin da baya so. Sannan ba sai na faɗa miki ba, kin sani Abdulmajid rigimamme ne, na san kin san wannan. Nisawa ya sannan ya ci gaba da cewa, don haka don Allah idan kika yi wasa za ki sha wahala a zama da shi. Abu na farko shine ki rage jin tsoron shi. Ba ina nufin ki masa rashin kunya ba, a'a, tsoronsa za ki ajiye a gefe, idan ba haka ba za ki cutar da zuciyanki. Abdulmajid yana matuƙar son ki, duk abin da kika ga yana yi da gangan yake yi saboda taurin kai. Duk halin da kika ga Abdulmajid a ciki a yanzu a sanadiyar rashin ki ya shiga. Ba zan ɓoye miki ba Ummi, sanadiyan ki Abdulmajid ya fara shan sigari. Wai a tunanin shi ita ce za ta rage mai damuwa. A da baya kula kowace yarinya, sai a sanadiyar rashin ki yasa ya fara kula mace. Dagowa Ummi tai tana kallon Sadiq cikin ido. Jin zantuttukan da yake kamar ma a mafarki. Sadiq ne ya ci gaba da cewa, don haka nake son ki ajiye tsoron shi, ki nuna mai so don ki raba shi da mummunan ɗabi'ar da ya faɗa. A tunanin shi ba za ki taɓa son shi ba ne. Ni kuma na san ke ma kina son shi. Ya kasa fahimta ne, kamar yadda ke ma baki fahimce shi ba. Cikin zuciyarta ta ce, ni ba wani son shi da nake. Sadiq kallon Ummi yayi sannan ya ce, Ummi, ina son duk wani haƙƙi da kika san nashi ne a kanki, ki rinƙa sauke shi yadda ya dace. Ki ba shi abinci ko da a ce ba zai ci na kirki ba. Ki nuna kin jawo shi. An jima ki sake aje mai wani. Ke mace ce, wata dabara ba sai ma na faɗa miki ba, babu abin da baki sani ba. Abu na gaba wadda shine muhimmi, ina so don Allah ki dinga kai ziyara ɗakinsa kowane dare. Hakan zai sa yayi saurin saukowa. Don haka don Allah kar ki biye mishi, ku zama masu girman kai dukkaninku, kin ji? Don Allah roƙonki nake, kin ji ko? Kan Ummi a sunkuye ta ɗaga kai alamar ma eh, sannan ta ce, na ji duk abin da kace kuma zan yi. Abu ɗaya ne kawai ba zan iya ba, shine bin shi ɗakin shi. Allah ya sani ba zan iya ba. Haba Ummi, Abdulmajid fa mijinki ne. Za ki iya yin komai domin ki jawo hankalin mijinki gare ki. Ko Nafisa da kike ganin na so tari fitsaranta ya sa ta rinjaye shi. Idan har kika zauna haka abu mai wahala ne ya neme ki. Amma idan kina zuwa gurinsa ina tabbatar miki lokacin da zai karkato bai ma sani ba. Cikin ƙasa da murya ta ce, ni dai don Allah in dai sai na bi shi ɗakinsa ne to kar ya karkato ɗin, ya ci gaba da tafiya a haka. Sosai kalaman Ummi suka ɓata wa Sadiq, amma fa ba wayar zuciya ba. Suka taɓa masa rai ya rinƙa dariya. Bayan ya gama ya ce to shikenan. Wato kar ya karkato ko? Ya ci gaba da tafiya a yadda yake. Lallai Ummi, zan ga yadda wannan wasan naku za ta ƙare. Kowa rigima, ba ke ba ba shi ba. Ba Abdulmajid ɗin ba, to ni dai kan zan wuce. Miƙewa ya tare da faɗin sai gani na biyu ko? Yana fita Ummi ta miƙe a zuciyarta ta ce, haka kurum in bi shi ɗakinsa ya wulaƙanta ni, wallahi ba zan kai kaina ba. Ban je ɗin ba ma ya na ƙare, ballantana na kai kaina ɗakinsa. Kicin ta shiga ta sama wa cikinta abun da za ta ci, tana cikin ci ne kiran Momi ya shigo wayarta. Ɗauka ta yi tare da sallama, cikin fara'a Momin ta amsa mata. Ina kwana Momi? Lafiya lau Ummi, ya kwanan baƙunta? Kasa amsawa ta yi sai ta yi shiru. Yau ɗaya ta ji tana jin kunyan Momi. Yar dariya Momi ta sannan ta ce, a shayar kin shiga kicin. Abdulmajid ya zo ya samu Hassan. Ya zo ya samu Hassan za ta taho kawo muku breakfast, ya ce ta bar shi ma kin riga kin ma karya. A cikin zuciyarta ta ce, ka ji mugu, ka ji mugu ko? A fili ko ta ce, eh Ummi, na yi. To yayi kyau. Ummi, Allah ya baku, Allah ya albarka.
Allah ya muku albarka ko? Amma daga yau idan za ki yi girki, ki girka wani abu ya zama lallai ki sa da mijinki, kin ji ko? Ba zan sake bashi abinci na ba, dan ya zo ya ce wai zai ci. Jim Ummi ta yi zuwa can ta ce, a'a momi, shi ne fa ya ce fa ba zai ci ba. Ai dama ban yadda ba da ya ce min baki girka da shi ba, shi yasa ma na faɗa masa ma zan yi magana, zan yi miki magana. Nasiha momi ta mata na wani ɗan lokaci sannan suka yi sallama. Sai dare Abdulmajid ɗin ya shigo, lokacin gidan ya haɗe da ƙamshi. Falon ya tsaya ya bi da kallo. Wannan ƙamshin me ne ma haka? Ɗaki gida gaba ɗaya ƙamshi? Kasa barin falon ya, don haka ma ya nemi guri ya zauna tare da kunna TV. Ƙaran TV ya tabbatar wa Ummi Abdulmajid ya shigo gida, don haka ma ta miƙe ta fito. Tun kafin ta ƙaraso ya ji wani irin sabon ƙamshi na doso shi, don haka ma ya bi hanyar da kallo. Suna haɗa ido da Ummi ya ɗauke kansa, zama ta a kujeran da ke kallon nashi sannan ta ce barka da shigowa. Kallon ta kawai ya yi sannan ya kau da kansa gefe. A cikin zuciyar shi yake cewa yarinyar nan akwai iya yi. Ji inda take magana tana wani karkaɗa min baki. Shiru na wani ɗan lokaci ya yi sannan Ummi ta ce ga abincinka can ko na kawo maka nan. Ba zan ci ba. Don kin raina ni. Na faɗi magana ke cewa momi ƙarya nake yi. Allah ya baka haƙuri. Miƙewa ta ta ɗauko tiran abinci ta ajiye a gaban shi sannan ta fara zuba mai. Cikin sauri ya lumshe idanuwa yana satan kallon abincin. Ya wuce a cikin shi sosai. Amma idan ya ci girkin Ummi ai shikenan za ta raina shi, gashi ma ya je wurin momi ita kuma ta hana shi abinci, tunda dai har an masa tayin abinci a gidan shi ya ce ba zai ci ba, ya dawo na gidan ya ci. Dago kan shi yayi daidai lokacin Ummi da ta juya baya tana ƙoƙarin wucewa ɗakinta. Ya ce ke ki zo ki kwashe kayanki don ni ba zan iya cin jagwalgwalo ba, idan ma ba haka ba kuwa almajiri zan bawa. Ba ta ce ƙala ba ta wuce abinta. A cikin zuciyarta da ke addu'an Allah ka yaye min wannan wahala. A ce duk wahalar da na sha almajiri za a bawa girki na, kuma a ce wai gobe in sake girka wani? Gaskiya ba zan iya ba. Irin yadda ya tawa Ummi kenan ko lokacin da yake zuwa gidanmu. In ta musu dariya, ashe abun zai dawo kaina. Har ta kwanta ta tuna ta bar wayarta a falo, don haka ma ta miƙe ta nufi ta fita. Sai dai kan tana ƙoƙarin karya kwana kawai ta fara jin ƙaran cokali kamar dai ana cin abinci, kamar dai ana wasa da abinci, kamar dai yaya ne. Dakatawa ta yi sannan ta saka idonta guda ɗaya ta leƙa a hankali. Abdulmajid ne zaune yana cin abinci tare da lumshe ido tamkar mai gyangyaɗi. Dawowa ta yi da baya ta yi murmushi tare da faɗin a cikin zuciyarta. Ji mutumin da ya ce ba zai ci ba, jagwalgwalo ba, sai gashi yana zuba loma, har da ma wani lumshe idanuwa. Wata ‘yar gunduwar dariya ta yi, wadda ma bata san lokacin da ta suɓuce mata ba. Cikin sauri ta toshe bakinta tare da riƙe cikinta, ashe duk burga ce, har yana cewa wani sai dai ya bawa almajiri, ashe shi ne almajirin. Ganin dariya tana shirin kubuce mata sai ta yi saurin sulalewa ta bar wurin. Tana shiga ɗaki ta sheƙa da dariya ta faɗa kan gado. A baka abu ka ce ba za ka ci ba, sannan ka laɓe kana zuba loma. Dariya ta yi kamar ma wadda ta zauce. Tunda take bata taɓa ganin sa yana cin abinci ba, sai yau ta ga yadda yake cin abinci idon shi rufe kamar ma jaririn da ke shan nono yana jin daɗin zaƙin nono da garɗinta. Kasa daina dariya ta yi tana cikin wannan halin ta ji an turo ƙofar. A zabure ta ɗago kanta, ido biyu suka yi da Abdulmajid, don haka ma ta ɗaure fuska. Cikin murtuƙe fuska ya ce ke, wa kike wa dariya? Ba kowa. Ba kowa. Kina nufin ke kaɗai kike dariya? Kin zare ne? A'a, wani abu nake karantawa a wayata. Ƙarya kike yi, maƙaryaciyar banza. Ba ga wayar ki kin barta a falo ba? Ni ba na son shirmen banza, kina ji ko? Kin zauna sai dariya kike yi. Gyaɗa masa kai kawai ta yi, cikin sauri ya saki ƙofar ya juya. Sai dai yana shiga ɗakin sa ya ji wani iri. Ji ke kamar ma ya koma falo ya kwanta, saboda ƙamshi da ke tashi a can ɗin. Haka ma ɗakin Ummi da ya fito yanzu wani irin ƙamshi ne ke tashi na musamman. Zai so a ce ɗakinsa ne ya yi irin wannan ƙamshi, ko da wani irin turare ne ma Ummi take amfani da shi Allah masani. Wallahi tallahi kai wannan ƙamshi ga daɗi ga sanyi ga wani shiga rai da yake yi. Tunanin da yake nan zuwa can ya tuna ƙamshin da ya ji lokacin da Ummin ta doso falon. Gaskiya ne kowane irin turare ne ma wannan ya haɗu iya haɗuwa, da zai san sunan shi wallahi da sai ya saya wa Nafisarsa. Cikin irin wannan tunanin bacci ya ɗauke shi. Washe gari tun ƙarfe 8:35 ƙamshin girkin Ummi ya hana shi bacci. Sai juyi yake, yana cikin bacci kawai ya rinka jin abu na daɗi mai daɗi daɗi kamar a mafarki ne, kamar idonsa biyu ne. Don haka ma yanke shawaran barin gidan gaba ɗaya. Wannan yarinya muguwa ce, so take ta rinka tayar mar hankali da ƙamshi.
Misalin ƙarfe 9 ya fito domin tafiya ofis a daidai lokacin da Ummi take fitowa. Ina kwana? Wani irin kallo ya mata da a daƙile ce. Lafiya. Ga breakfast ɗinka a can. Ban ci. Ina ce na gaya miki ba zan ci da gwalgwalo ba ko? Shiru ta yi tare da sunkuyar da kai. Shi ko cikin sauri ya kaɗa kai ya yi waje. Yana ƙoƙarin shiga mota ya ga direban Hajiya ya shigo. Da haka ma ya dakata. Ƙarasowa ya tare da faɗin, Hajiya sannu da zuwa. Yawwa sannu bawan Allah. Ganin ta ɗauki ledoji ninki-ninki ya sa ya karɓe daga hannunta yana faɗin, Hajiya da rigima kike wallahi. Me kuma kika kawo mana? A daidai lokacin da ta kinkimo galan ɗin da ke bayan motar take faɗin, a'a bawan Allah ni dai taimaka min ka shigar min da shi ciki ka yi tafiyarka, yau ba gurinka na zo ba. Ɗauka ya yi ya nufi falo yana ci gaba da nazari tare da son sanin meye wannan abun kuma me Hajiya ma za ta yi da shi. Ba dai irin tarkacen nan da mata suke ɗirkawa a cikinsu ba ne ko wai da sunan gyara. Yana ajiye kayan Hajiya na shigowa, zama ya yi tare da faɗin, Hajiya me wannan? Zama ta yi tare da faɗin, idon matambayi ne. Ka ji ko? Na ce ma ba wurinka na zo ba, kai idon matambayi. Murmushi ya yi ganin fitowar Ummi, ya haɗiye maganan ya bi ta da ido. Eh babu laifi ta yi kyau, amma fa ta yi kaɗan. Kaɗan ta firgita shi don ya ga alamar ma kamar nema take ta zauta shi wannan yarinya. Don haka ya ɗauki alƙawarin wallahi ba zai sake kallon ma inda take ba, bari mata ballantana ma har ta rinƙa yin abin da zai rinƙa jin hankalin shi na tashi. Ummi ko hannun kujera da Hajiya take zaune, ta zauna sannan ta kwanta a jikinta tana faɗin, amma Hajiya kin zo kenan? Allah ya kiyaye. Na zo ne dai na gan ku, amma ba zan zauna a gidan iyayen ban zauna a gidan iyayenku ma me zai kai ni kuma in zauna a gidanku? Miƙewa Abdulmajid ya ce, Hajiya ni zan wuce idan na dawo anjima na mayar da ke gida. To bawan Allah ina jiran ka, Allah ya maka albarka. Yana miƙewa Ummi ta ɗauki abincin da ta gama haɗawa ta bi bayan shi. Ya shiga mota ya zauna, Ummi ta yi saurin buɗe ɗayan gefen ta ajiye abincin. Cikin sauri ya ce, ke, wai menene, me na gaya miki? Ba na son rashin kunya fa. Na ce ban ci ko dole ne? A ba dole ba ne, dama cewa na yi ka kai wa almajirin da ka kai ma na jiya. A to shikenan, duka duka a nan wurin za mu dakata sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta littafin ya samu rubutu daga Fadilat Lamido wanda ni naku Abubakar Sadiq Namiji nake karanto muku. Madadin waɗanda suka ɗauki nauyi kamar da nasarar da ku su ne mutane 10 kamar haka. Maman Khadija Kano, Zulaihat Shu'aibu Sokoto, wato Gwadabawa Local Government, Aisha Muhammad Sani, ita ma Sokoto Gwadabawa Local Government, Hawwa'u Muhammad Saudi Arabia, Harira Isa Edo State Benin, Aisha Abubakar Oyo State, Maman Ansar Nasarawa amma fa Kwantagora, ai Niger amma Kwantagora, Hajara Benwai, Maryam Abuja, Sefati Umar Kotono. Su ne waɗanda suka ɗauki nauyin wannan labari mutane 10 nan wanda suke daga memban mu da masoyanmu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance kamar yadda na sanar da ku littafin a soyayyar Abdulmajid da waye-waye Ummi. Lallai kam wannan soyayya kan ana nan ana yin ta yadda ya kamata. Bari mu gani ranar da abubuwan za su haɗu a abun can ɗin, wancan abun da ran da za a yi shi mu ga abubuwan za su abun nan ɗin. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance dai wanda tare suke.